Sassauci Islamic Medicine, kullum muna bincike cikin littattafan addinin Musulunci domin binciko muku ingantattun magunguna da suka yi daidai da matsalar da suke damunku a halin yanzu. Musamman masu fama da matsala na masturbation, ma'ana istimina'i. Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata, yana haifar da illoli a jikin ɗan adam kamar haka. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, sa'an nan yana haifar da saurin inzali, sa'an nan yana haifar da fitar farin ruwa, yawan mantuwa ko kuma fitsari akai-akai, sa'an nan yana sa bugun zuciya ko rashin riƙe hadda. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi haihuwa. A cibiyar Sassauci idan ka zo muna da ingantaccen maganinsa da za mu haɗa maka, ka yi amfani da shi cikin sati 2 zuwa 3, ka yi flushing ɗinsa gaba ɗaya bi iznillah. Ga 'ya'ya mata yakan haifar musu da rikicewar al'ada ko kuma jin zafi lokacin saduwa. Sa'annan yakan hana 'ya mace haihuwa, sai ka ga an yi aure shekara da shekaru ko ɓatan wata babu. To muna da ingantaccen maganin istimina'i wanda muke bayarwa a yi amfani da shi a rabu da matsalar cutar bi iznillah. Sa'annan muna da ingantaccen magani na ulcer ko kuma na infection, ma'ana sanyi, ga kowane irin halitta na ɗan adam. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka. Babban ofis ɗinmu yana nan a cikin garin Kano. Sa'annan muna da ofis Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri tare da ƙasar Nijar. Sa'annan muna da ofis a cikin ƙasar Abidjan, ma'ana Cote d'Ivoire, da kuma ƙasa mai tsarki wato Saudiya, da kuma ƙasar Libya da Benin. Sa'annan muna tura saƙon maganinmu a ko'ina kake a faɗin duniya cikin awa 24 saƙonka zai isa gare ka bi iznillah. Sa'annan cibiyar Sassauci duk ofisoshinmu ba mu da ofis a ƙasan Bene sai saman Bene. A kiyaye, mun gode sosai.
Kai, masha Allah Amina, gida ya yi kyau. Wa ma zai da wancan gidan naki Amina? Gaskiya abokin mijin nan naki mai kuɗi ne. Wai?
Ai Amine ne tun suna yara shi da Garba, kuma har yanzu ma suna tare.
Allah sarki, kuma bai yadda zumunci ba.
Ai yaya Aliko yana da mugun kirki.
Gaskiya kam, da alama. Amina, kin ga yadda kika yi kyau kuwa? Kika yi fari, kika yi fresh. Ka amma kin yi kyau. Ashe dama da sauran kyanki, talauci ne ya dishashe ki? Caɓijan.
Kai na shiga uku Zaliha, kika akwai magana a bakinki. To ai baki sani ba, gaya miki ke kin san.
Ai wai me yake faruwa ne da Allah? Ina can sama ina bacci, ina jin hayaniyan ku ya dan hana ni bacci. Me ya faru?
Ayya ki haƙuri Sadiya, ƙawata ce ta zo ta muke hira, amma ki haƙuri ban san bacci kike ba, insha Allah za mu yi ƙasa ƙasa da Maryam. Ba za mu ƙara ba.
Amina, wannan kuma wace ce? Ki ringa barin 'yan aiki suna miki irin wannan rashin da'a?
Kin ga ki rufa min asiri, ita ce matar abokin mijin nawa Aliko. Dan Allah ki rufa min asiri na kar Sadiya ta ji mu a ƙarƙashin alfarmarta yanzu muke. Dan Allah ki rufa min asiri na.
A'a, ni fa kin san halina, idan na gani fa sai na faɗa.
Haka ya gani ya ce yana so, ba ruwanki da ita. In ma makaho ne shi yana son abarsa, ki bar masa kayansa.
To munafuka. Algunguma. Katuwar matsiyaciya. To ke a gidan tun da ya dace da ke sai ki wanke kafanki ki zo ki zauna. Ke kuma da ake zagi na kina zaune, ko kuma in ce an tare ana zagi na tare da ke. To wallahi bara ki ji in gaya miki. Muddin wayannan za su rinka shigo min cikin gidan nan. Lokacin barin gidan nan yayi naku.
Na shiga uku. Dama sai da na faɗa miki Zaliha, ki bar wannan magana kar ta ji mu, kika ki ki bari.
Za ki tashi ki fita min daga cikin gida ne ko kuma yaya?
Lallai Amina, aiko wallahi ba zan sake zuwa gidanki ba wallahi, abin haddacin mutunci.
Duk ran da ma na ƙara kallon kafanki a cikin gidan nan sai na lakaɗa miki duka. Ni zaki daka? Ƙwarai ko ke zan daka, akwai abin da zaki ne?
Muhalli. Bugun zuciyata gare yake sako.
Na shiga uku. Me aka miki kike zubar da hawaye? Okay. Na ma san kwanan zancen. Da Allah ki ƙyale ni, sai na nuna mata bakin rijiya ba kuma wasan makaho ba ne ba. Wai ke yar gidan uban wace ce da zaki dinga wa yaya ta rashin mutunci kala kala, kina mata cin kashi irin yadda kika ga dama ne, eh?
Na shiga uku. Ni yar gidan ubanki ne. Matsiyaciya. Ke kin isa ki zo inda nake idan ma ban da renin wayo, yar talakawa kalar yunwa. Ni sa'ar ki ce? Daga yau kar in sake ganin ki a inda nake. Duk ran da ku na ƙara kallon ki a inda nake, wallahi sai na ɓalla ki.
Matsiyata dai. Ni kika mara?
An mare ki, akwai abin da zaki akan haka ne?
Ka san yi rayuwa she kana zama kai kai kaɗai ya kai gaba ɗaya ma. Da na kaji kamar wai ana buga gidan nan ne. Amma ba kamar ringin ɗin motan Alhaji fa. Amma dai bari ya ƙara guda ɗaya, na san ringin ɗin. Kai! Billahi lazi Alhaji ne.
Ki haƙuri Auta, kake mata magana.
Wallahi sai na mata abin da sai ta yi da na sani.
Ki haƙuri Sadiya, in dai Auta ne, insha Allahu ta kusa ma barin gidan.
Dole rufe mun baki, ai wallahi bara ki ji in gaya miki, ba iya Auta kaɗa ba. Ke ma sai kin bar min cikin gidana. Tauraruwa mai tsiya, tunda kika shigo cikin gidana na gagara samun kwanciyar hankali. To wallahi ba ku isa ba.
Wallahi sai dai a yi duk wanda za a yi a gidan nan. Wallahi sai dai a yi duk wanda za a yi a gidan nan.
Wallahi muryan wannan bakan matan shin nan ne, kullum shi ba shi da magana, kawai sai rigima. Billahi lazi banda ma Allah yana da haƙuri. Inda ni ne wata rana sai na kwaɗe shi da sanda ba kuma na jefo shi ta saman nan.
Sake ta, sake ta.
Kai kai! Me yake faruwa haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke Sadiya, me yake faruwa ne?
Tambaya ma kake yi? Kana kallon yarinya da taɓarya a hannunta tana shirin ta kwaɗa wa matarka, kana tambayan me yake faruwa?
Ke Auta. Me haka? Ya na ganki da taɓarya a hannu? Me ya faru?
Haba yayi Aliko, ya kullun sai ta yi wa Anti Amina rashin mutunci, ta dinga wulaƙanta ta saboda kawai mijinta bai da kuɗi, dan Garba bai da kuɗi, ita ba 'yar Adam ta ce ba za ta dinga mata cin wannan kashin a nan gidan. Ita Amina me laifinta a ciki? Idan laifi ne ai mijinki ne yayi, tunda shi ne ya ba su umarnin su dawo nan gidan da zama, kuma ai gidansa ne.
Dakata, ni ba dogon turanci na tambaye ki ba. Me ya faru? Na ganki da taɓarya har ana riƙe kina fusgewa.
Anti Amina ce fa ta yi baƙuwa. Suna cikin gaisawa suna hira ta jin daɗi da kwanciyar hankali, kawai ta zo ta dinga musu rashin mutunci, tana gaggaya musu maganganu don tana takamar gidanta ne.
Wannan shi da abin da ya faru.
Idan hakan ne ma to ƙarya na yi ne? Nan ɗin ba gidana ba ne?
Yaya Aliko, dan Allah ka bani dama in bar gidan nan, ni ma ko na huta da wannan tsangwama.
Da farko dai Amina, ina so ki sani ba zaman kowa ke ba a cikin gidan nan, zaman mijinki kike yi. Saboda haka don wani abu ya faru ki daina tunanin cewa za ki tafi ki bar gidan nan. Yanda mai gidan ki ya tafi ya barki a ciki, ina fata Allah subhanahu wataala ya dawo da shi cikin aminci, ya zo ya tarar da ke bisa ƙarƙashin kulawata. Da haka ki yi haƙuri, in Allah ya da komai zai warware. Kuma ki sani mijinki ya isa da dukkanin wani abu da na mallake shi a duniyar nan. Ni da shi duka abu ɗaya ne. Ku yi haƙuri ku cika ciki don Allah.
Auta, zo mu tafi.
Ai wallahi da kike nuna ni da yatsa ma, wallahi ko giwa ta faɗi tafi ƙarfin Allah sarki. Wani Aliko, in tambaye ka mana, Amina ce take zaman ka a cikin gidan nan ko kuma Sadiya?
Sadiya, kin fi kowa sanin wannan amsar da kika tambaye ni.
In dai kwa zaman ka nake yi a cikin gidan nan, to ka tabbatar min ni ma ina da cikakken iko a gidan nan. Kuma ba zai yi ka ci gaba da musguna min ba, ina ji ina gani, wallahi ba zai yiwu ba. Magana fa nake maka fa ka share ni.
Sadiya, ki bani na huta, na gaji.
Haka ka ce? Ai kwa na rantse da girman Allah, tashin hankali yanzu ka fara ganin sa a cikin gidan nan. Kuma ni da kai wallahi mu zuba mu gani, shege ka fasa.
Shege ka fasa? Shege ka fasa. Ni ne shegen ko kuwa me kike nufi? Ni kaɗai ne fa namiji a cikin gidan nan. Ba shegu kika ce ba, ba shegiya ba. Shege ka fasa.
Da zumunci ne zan gina soyayya ta, da aminci aka san abota ban ɓoyewa. Sana abokina wanda ke raina, babban aminina, ma'ajin sirrina. Tun muna yara kai ne wanda nake ƙauna, da zumunci har girma san ban canza ba.
Anti Amina, ki yi shiru ki daina kuka, ki share hawayenki. Ba a yi wa matsala kuka, tunkarar ta ake yi gadan-gadan.
Yanzu auta, idan ban yi kukan ba me kike so na yi?
Shi yasa mu mata ake ganin cewa muna da rauni, domin ba ma iya magance matsalar mu da kanmu. Zaunawa muke mai ta koke-koke, kuka kuma baya maganin matsala.
Yanzu auta, idan ke ce a cikin wannan matsalar, wani mataki zaki ɗauka? Kar fa ki manta, ba komi ba ne ya janyo mana masifar nan sai talauci.
Anti Amina kenan. Matakin da zan ɗauka, zan magance wa kaina matsalata da kaina, zan tsaya da ƙafafuna kuma zan jajirce har sai na ga bayan matsalata. Shi yasa nake roƙon Allah ya nisanta mu da talauci, ya yi mana katangar ƙarfe da talauci. Wallahi na tsani talauci, ba na ƙaunarsa ko kaɗan.
Muhallina, mutuncina, kalamina da iyalina.
Halo Farida. Wai me yasa ne sai ai ta kiranki a waya dan Allah kika ba kya ɗauka? Me yasa ba kya son zama kusa da wayanki?
Ke kuma matsalar ki idan kika kira waya kina so lalle lalle a ɗauka ba?
Ke matsala ta da ke ƙorafi wallahi.
Matsalar mu dai ki rinƙa samin jaye.
Ina son ganin ki a gidana dan Allah idan babu abin da kike yi. Dan wallahi akwai gagarumin matsala, Farida.
Gaskiya bana kusa Sadiya, kuma abin da nake yi yana da matuƙar muhimmanci yanzu sosai. Don haka ba zan samu zuwa yau ba sai gobe.
Shikenan. Na ji, amma dan Allah goben ki zo ki da wuri. Dan wallahi ba zan samu nutsuwa ba har sai kin zo mun haɗu.
To shikenan.
Kamar kullum, gida babu gyara, babu shara, babu girki, babu tarba ga miji. Na dawo gidanki, sallama biki iya amsawa ba har yanzu. Babu inda nake jin daɗin rayuwa a cikin gidan nan duk girmansa sai dai falo na kawai, saboda kawai na yi sa'a Amina tana samun ladansa.
To ba sai ka auro ta ka kawo ta cikin gidan ba, tunda ita tana da tarbiyya ne kuma ba ni da shi.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Kaga dan Allah malam. Ni kar ka wani dame ni da wani sa uzubin ka da wasu wane ne wane ne ɗinka. Ka san da inda nake ciki ne zaka zo ka ƙara min abin da yake damuna? Haba.
Muhallina, mutuncina, lissafina da iyalina, lamarin lura da mutuncina. To abin lura a guje barna. Kalamai na da alkhairi ai sadaka abin lura, abin gori da inkari ai wannan sai an lura. Mai ikirari da bin sharri ai tamkar tashin kura, ina buri Da ikirari na dace da makoci albarka.
Amina! Lafiya lau. Amina, me kike da shi kuma nan?
Girki zan ɗaura.
Muhallina.
Girki kuma Amina, ga kicin. Ya za ki fito nan kuma ki zo ki saki girki, ga sanyi ga abin nan.
Yaya Aliko kenan, kamar baka san abin da yake faruwa ba. Ko ka manta Sadiya ta haramta min shiga kicin ɗinta?
To idan ita ta haramta miki, ai ni ban haramta miki ba. Kicin ɗin nan dai ai shine gurin girki kuma komai da akwai a cikin sa. Me yasa ki zaki fito waje? Don Allah ki koma ciki ki je ki girkin ki, duk abin da ke da buƙata ki shiga ciki ki je ki. Ba na so in ƙara ji, idan kuma ta miki shirman da ta saba ki gaya min.
To na gode yaya Aliko.
Ba komai, shikenan ni zan fita, ki koma ciki da Allah ki girkin ki.
Allah ya kiyaye.
Amin ya Allah.
A mu'amalar kirki akwai tsari na muhallin kirki. Babban buri na zamo mai san barka a muhallina. Wasu sun ɗau dala babu gammo, an ce mun gasu can na kamo. Ni tarkon na samo tamkar kifi na ɗi da gammo.
Wallahi Farida, tun da matan nan ta shigo cikin gidan nan duk wani farin ciki na da walwala na rasa shi, sannan kuma ta hana ni zaman lafiya da mijina. Karewa ta magata da tsinannen iya yi wai ita mai tsafta. Ɗiɗi ɗiɗi ta kama hanya ta shigo min falo da sassafe, ta ɗaga wancan, ta goge wancan, ta ɗaga wancan. Ke zancen da nake miki a yanzu har an fara kaiwa Aliko ya fara gane cewa ni ƙazama ce, ita ce mai tsafta.
Amma kuma fa laifinki ne.
Laifina kuma ƙawata? Ta yaya?
To ta yaya za ki yi sake ki bari mijinki ya kawo miki wata cikin gidan nan wai matar aboki? Kuma tsabar an raina miki hankali wai yayi tafiya. Kuma ta rasa da wa za ta shigo cikin gidan sai da kanwata, salon kina zaune a da aure miki miji.
Na shiga uku. Kuma fa haka ne. Dan Allah to ƙawata kin ga ki bani shawara dan Allah.
A gaskiya labarin da nake samu Sadiya a game da gidan nan ban ji daɗinsa ba. Ta yaya aka yi kika bari shedan ya samu galaba a kanki? Ki kasa tsayawa ki kyautata a mijinki. Yanzu wannan abin da yake faruwa a cikin gidan nan tsakaninki da shi, menene amfanin shi?
Inna, ya kamata fa ki kalli wannan lamarin. Magana ta gaskiya, ya za a yi a ce a ɗauko mace a kawo min ita cikin gidana babu dangin iya babu na baba, sannan kuma a ce hankali na ba zai tashi ba?
Na fahimce ki sarai. Ni ma kuma ban so hakan yana faruwa ba a cikin gidan. Amma ki yi haƙuri. Zaman su na ɗan lokaci, zama ne na wucin gadi. Kuma ma an banda abinki, wai shi gidan nan ba na Aliko ba ne? Ke kanki da kike zaune a nan gidan, ai a ƙarƙashin ikonsa kike ko? Sannan kuma bari ki je in gaya miki, ni daga yau ba na son in sake jin wani hatsaniya ya sake tashi a cikin gidan nan. Ki yi haƙuri. Kwana nawa za su yi? Bayan Allah nan ku yi haƙuri har su bar muku gidanku. A yanzu haka zancen da ake nema musu gida ake. Me yasa ba za ki yi haƙuri ba ne, Sadiya?
Maganar gaskiya ni akan wannan maganar ba a yi min adalci ba. Ta ya za a dake ni kuma sannan a ce za a hana ni kuka?
Yanzu Sadiya ni kike gaya wa haka? Ni? Ina faɗa kina faɗa?
Ni ba ban faɗa miki wannan maganan dan ranki ya ɓaci ba. Idan kuma ranki ya ɓaci a kai to ki haƙuri. Baran tashi in shiga daga ciki, in kin wuce daga can ki gaida gida.
Inna, wannan fa kaɗan kenan kika gani game da abin da nake gani a gurin Sadiya. Ina raina a ɓace iki, kawai daurewa nake yi. Ki duba fa ki gani, banda ina tsoron Allah kuma na zo a namiji, ya zan jura ganin waɗannan abubuwan da take a gabanki? Da na dakatar zuciyata, da yanzu ba wannan maganar ake yi ba. Ke Sadiya, rashin mutuncin naki har ya kai haka? Inna tana magana da ke don wulaƙanci, ki taso ki barota, kina murguɗe murguɗen baki, kina ƙunƙuni.
Wai mene muku ne? Me yasa kowa ya gagara fahimta ta ne? Ga gaskiya sai a danne ta?
Muhalli na mutunci na.
Gaskiya ni na gaji. Aliko, idan wannan zaman namu ba zai yi ba, gara in koma cikin gidanmu, na gaji da wannan abin gaskiya.
Ba matsala. You can go. Za ki iya tafiya. Amma ki sani, idan kin je gidanku ku aiko min da ɗana.
Ɗa kuma? Waye to zai riƙe min ɗana?
Wannan bai shafe ki ba. Ni na san inda za a riƙe min ɗana.
Ai ko wallahi ba zan kawo maka ɗana cikin gidan nan wannan tsinanniyan ta riƙe min.
Ke! Ya ishe ki haka. Kar in sake jin wannan kalmar daga bakinki.
Malamin Sabi'u ikon Allah, mai takama da ayar Allah,
mai takama da roƙon Allah.
Malamin Sabi'u mai rukiya.
Assalamu alaikum. Sunana Malam Sabi'u mai maganin shaidanu wanda ke Maradi da yarda Allah. Kuma maganin shaidanan nan shi ɗaya ne aikina, ba na haɗawa, ba na zane-zane, shi ɗaya ne Allah hore mani. Kuma da yarda Allah, idan Allah ya jarabci mutum da wannan ciwon, insha Allah idan ya gane magana ta ƙare. Kamar zan yi jawabi akan wata cuta da ke damun ma'aurata ta baƙin iska, wanda mace Allah ya jarabce ta da ciwo na baƙin iska wanda ke auren mace, kawai wanda iskan da ake ce ma duna mai ƙaho, gagarau namijin iska shi ne. Saboda shi wannan baƙin iska shi ne yana tare da mace, amma ba zai sa ta faɗuwa ba ko wani ihu ko wani kuka don a gane, sai dai wani ciwon kai, baƙin rai, mugun muhalki, muhalkin shanu, muhalkin ruwa, muhalkin namiji ya zo mata. Shine mugun iska, duk cikin shaidanu ya mugunta. Shine ke sa namiji asarar dukiya idan yana da mace mai baƙin iska, ita asara duk abin da za ya saya asara. To shi aikin shi ne idan aka yi ma mutum aikin nashi, wanda ya baka magani da ka yi amfani da maganin shi, daga nan baka yi kasala da ciwon jiki ba, ko baka ga ka kwanta ka yi mawarkin an kwashe kaya daga cikin wani gida an bar gida, ko an yi mawarkin an yi mutuwa, ko an yi wani haɗari cikin kwana 3. Shi sirrin aikin shi ne nake ba mutane. Ko ni na ba da magani cikin kwana 3 ba ga wannan bayanin ba, bai hita ba, yana nan yadda yake. Kuma duk mai maganin da ya baka magani na baƙin iska ya wuce kwana 3 baka samu lafiya ba, to bai yi, ka canza, ko wani na haddani ciki. Kuma idan mutum yana fama da ciwo bai san ko me ke damun shi ba, ya kere ni kai tsaye ya ba da sunan shi da abin sadaka, take zan gaya mashi in Allah so ya yarda. In kafa aka riƙe ma an hannu, duk abin da ke damun ka cikin jikinka, insha Allah in dai na iska ne zan gaya ma da yarda Allah. Kuma wannan lambobi da kake gani suna wuce, ka ɗauke su ka kira in Allah kai tsaye da yarda Allah, duk larurar ka in dai ta shaye ta baƙi iska ko ta sihiri za a ma maganin ta insha Allah. Kuma duk abin da kake ganin ka an je likita an yi matsala ba a ga komai ba dai haka abin da ke damun ka, to insha Allah idan ka ba da sunanka da abin sadaka zan gama abin da ke damun ka, in iska ne zan gama da yarda Allah. Kuma in mutum yana so ya gwada ya ce ni ina da iska baran kallon ga malama har na ji wani abu, ya gwada shi da kanshi zai baka shi bayani insha Allah. Jama'a assalamu alaikum.
Kar ki damu, kin ji ko? Kowa da kika gani da irin ƙaddararsa. Duk wanda ka gani yana da ƙaddararsa. Saboda haka sai dai a yi ta haƙuri. Ita wannan yarinya a ja mata kunne, a yi mata faɗa. Kar haka ya ƙara faruwa. Musamman ita wannan zuwa akai aka tarar da ita. Kuma bacin ma haka ai ba sa'a ta bace. Ta girme ta. Saboda haka a ja mata kunne kar haka ya ƙara faruwa. Kin ji ko?
Insha Allah za a kiyaye, hakan ba zai sake faruwa ba. Ita tafiya ma za ta yi.
A'a. Ba a korar ta aka yi ba. Mu ba ma koran mutum. Ba ma kyaman mutum. Ita ma ai ta gida ce. Ga zumunci mai ƙarfi ya shiga tsakaninmu. Tun iyayenku. Saboda haka ba korata aka yi ba. Kawai dai a ja mata kunne kar haka ya ƙara faruwa nan gaba. A rinka kai zuciya nesa ana yin haƙuri, kin ji ko?
To mun gode, Allah ya saka da alkhairi, za a kiyaye insha Allah.
To Allah ya shi albarka, na gode, Allah rufa asiri. Ni yanzu zan tashi in koma gida. Sai a yi ta haƙuri. Aliko, mu je ko? To Allah ya tsare.
Amin, mun gode.
Yawwa, a yi ta haƙuri, kin ji ko? Yawwa.
Wa alaikum salam. Kike ta hararata?
Auta, wai yaushe za ki koma gida ne?
Au, korata ma kike, anti?
Ya kamata ki koma gida, Auta, ba kore ki nake yi ba, kuma na ga tunda kika zo ba ku jituwa da Sadiya. Kin gani ni ma da ina da dama da barin gidan nan zan yi in huta.
Haba anti, don Allah kar ki kore ni. Kwana biyu na ɗan samu na ɗan fara hutawa har na fara murmurewa. Na huta da wahalhalun gida amma ki ce in tafi, ba inda za ni.
Auta kenan, ki sani kowa da yadda Allah ya tsara masa rayuwarsa. Kuma ni ba kore ki nake yi ba, kawai dai abubuwan da ya faru a gidan nan tun bayan zuwan ki ne ya kamata ki tafi gida.
Shikenan zan tafi, amma dan Allah ki bari sai jibi.
Gaskiya Auta, gobe nake so ki tafi.
Anti, don girman Allah ki taimaka min, ki bari sai jibi sai in tafi.
To yanzu ma haka wani na kiran ki a waje.
Waye yake kira na?
Ban sani ba, ya kamata ki je ki duba ki ga waye ne.
Katifan nan akwai laushi. Haka kike ta morewa abinki.
Wayyo Allah na.
Buɗan ƙofa zan fita.
Ai ya zama dole a buɗe maka ƙofa, ai kare da kuɗi. Ka zo ka lafiya. Ni ban san ma ya kai Allah ya liko je ka wannan daga gani. Ni fa dama shi bai san ba na son zaman ya cikin gidan nan ba fa. Duk dan abin da ake ragewa a cikin gidan nan wanda Hajiya take bani nake shi, munafuki sai ya ɗauka ya shinye. Lai kawo ran da ma ni mai gidan zai zazzage ya kore shi. Kaga sai na dawo daga ni sai kaina. La ka bani kuɗi na je ko marijana.
Khadija, ya na ga kin fito fuskar ki a tarɓana haka ba annuri. Kuma ni dai na san Anti Amina ba za ta ɓata miki ba. Faɗa min menene?
Wai dan Allah kai Lawan miya ka ne, ko na ɗaga wayanka ko ban ɗaga wayanka ba lallai sai ka zo, ko na ce ma ina nan ko na ce ma bana nan sai ka zo. To ni dai lokacin da zan tafi ban ganka ba, bare ka ce ni na gaya maka na yo nan.
To, banda abinki Khadija, wannan gidan ai ba ɓoye ba ne. Kuma me ma aibu dan na biyo ki? Hausawa fa sun ce garin masoyi baya nisa, ko kin manta?
Ni dai gaskiya na gaya maka bana so.
To shikenan, ki yi haƙuri. Tsananin son ki da nake ne ba zan iya jurewa in ɗau tsawon lokaci ban ga kyakkyawar fuskar nan taki ba, shi yasa nake zuwa.
Ni fa Lawan na gaya ma gaskiya, ni bana son irin wannan zazzafar soyayya, ga talauci ga naci.
Ki fahimta mana Khadija, ni ma ai ba ni na ɗora wa kaina ba ko? Allah ne ya jarabce ni.
To ai ko wallahi ka roƙe shi tun wuri Allah ya yaye ma.
Yanzu Khadija, me ya laifi na dan na zurfafa a soyayyarki?
Ai zazzafar soyayya Lawan talauci take jawa. Kai wa ka taɓa ganin masu kuɗi suna irin wannan zazzafar soyayya? Ni wallahi ma har na gaji da tsayawa, na rantse da girman Allah ni gida zan koma. Da kana ma zuwa ma da ƴan mota ma mutum ba sai ya shiga ciki ya ɗan huta ba. Kai buɗan ƙofa.
Yanzu tafiya zaki ki bar ni?
To da tsayawa zan. Ba ka buɗe mun ƙofa ba kai kuma?
Khadija.
Ka dalla yan kauye ka tafi kai dama daga ganin ka zubin larura.
Kai zan ci ubanka wallahi. Ya za a yi tafi sata ni ka in ban make ka a nan.
Yo billahi lazi ko argar mu bara ba ka aure ba balantana a gidan Aliko.
Wallahi banda kar in yi ta'adi da sai na make ka a nan.
Kai billahi munahuki. Ni ban san mama yake kawo talaka, wato da kaga dan mata dan fari fari a gida sai ka kwaso talaushin ka sai ka kawo shi gidan nan. Munahuki. Wannan daga ganin shi ma irin barayin kayin nan. Na ayya.
Auta, ba dai har kin dawo ba, kadda kin kore shi.
Ni ba wai kore shi ne ba, kawai dai ni na san da cewa ni ba son sa nake ba, kuma ni ina gaya mai gaskiya ni ba son shi nake ba, ni wallahi ba abin da zan yi da talaka. Kuma ma ni na gaya mai kai ya ƙara zuwa gidan nan, ya bari in mun koma, ina koma gida ma haɗu.
Auta, wallahi Lawan ɗin yana matuƙar son ki, amma ina ga kina wulaƙanta shi.
Ni fa ko dama can baba ne ya takura fa, ni ba wani wannan ɗin shi nake yi na ku zo a gani ba. Kin san baba ya fi son talauci akan kuɗi. Ni shi sa ko mai ummata wallahi tana kan daidai.
To kina da wani ne bayan shi? Kin san dai baba ba barin ki zai yi ki zauna a wannan gidan ba ko?
Ni fa anti magana gaskiya ba zan auri talaka ba wallahi. Ina ganin irin rayuwar da kika tsinci kanki ni ma in jefa tawa tsindin. Cap Allah ya tsare.
Ban ita taki ba Auta, amma dai kin san zamanin nan ƙwarya ta bi ƙwarya ake, babu wani ɗan mai kuɗi ko mai kuɗin da zai ganki ya kin fito a gidan Malam Shehu ya ce yana son ki.
A'a.
Fatan ki ya tsaya iyakan gidan da ya riga da ya faru. Ba ga Sadiya nan ta yi sa'a ba, 'yar talakawa ce gaba da baya kuma da mai tafi ne.
To ai ko shi yaya Alikon da talaka ne bai da ko sisi, yanzu ne yayi kuɗin.
Eh, duk da haka dai ai ta aure shi kuma yana da kuɗin, kuma yanzu ma yana da kuɗin, kuma duk wacce ya ce da yana so amincewa za ta yi da shi. Ni fa wallahi bari ki ji in gaya miki, ina son yaya Aliko saboda kin ga bai yi sa'ar mata ba. Don har addu'a nake yi Allah ya sa ya ce iya suna.
Na shiga uku na, an yi auta kina da hankali?
Kawai da na ce ina son yaya Aliko sai ki ce ina da hankali.
Sadiya in ta ji mu wallahi sai ta babbaka mu a cikin gidan nan, ba wanda zai zo ya ƙwace mu. Wallahi gida yau zaki tafi bari.
Tafi gida akan me? Ba ni babu inda zan je wallahi.
Wallahi sai kin Ni zan
Kar ki ɗauko, wallahi kar ki ɗauko ni babu inda zan je ni wai a wallahi a ki kai. Ni wai in je ina ne? Ni
Saka wallahi tafiya zaki, ni ba za ki
ni wallahi babu inda zan je.
Tabbas cutar olsa wato gyamban ciki shi umar cuta ce, amma ba gaskiya bane cewa ba a warkewa daga ita. Idan ka ji gudu to sagudu ne bai zo ba. Domin tabbatar da hakan, yi amfani da wannan sahihin maganin wanda cibiyar Najira Natural Health Care Center take samarwa mai suna Ulcera Alleviata. Maganin yana da ƙarfin tasirin warkar da wannan cuta duk tsananinta, ko wadda take faruwa a bangon ciki, ko wadda take faruwa a bangon hanji, ko wadda ƙwayoyin cuta na Helicobacter pylori suke haddasawa, ko kuma wadda yawan shan magungunan na kashe zafi wato non-steroidal anti-inflammatory drugs suke haddasawa, ko kuma wadda stress wato matsi yakan haddasa. Wannan magani yana da ƙarfin kawar da wannan cuta ko da ta kai ga mutum baya iya azumi, yana suma, ko kuma ta rirriƙe masa gabbai, ko ma ta taɓa masa ganinsa. Albishirin ku mata masu fama da matsanancin ciwon ciki yayin al'ada, ko waɗanda suke samun rikicewar al'ada, ko kuma waɗanda suke samun zubar jini mai yawa ko bayan al'ada ko lokacin al'ada, ko kuma mata da suke fama da kowane kala na infection, ko kuma mata waɗanda suke fama da wannan larurar da ake kira da fibroid wato wani ɗan tsiro da yake fitowa a cikin mahaifa. Wannan cibiya ta Nigerian Natural Health Care Center ta kuma samar muku da wani ingantaccen magani mai suna Toxa Alleviata wanda yake da ƙarfin tasirin kawar da waɗannan larurai. Domin samun waɗannan magunguna guda biyu wato Ulcera Alleviata da kuma Toxa Alleviata, ku tuntuɓe mu a adireshin mu kamar haka.